Damben Bahago Mai Bulala, Bahagon Autan Mamman an raba ta. Bayan an gama dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman da Bahago Mai Bulala, yanzu ga dambe na taka tsakanin Dogon Cindo da Dogon Sharu. Dogon Sharu ya sumar da Dogon Cindo. Dogon Sharu ya yi banna, ya aikata mugun aiki, domin kuwa ya tattakura, ya sumar da Dogon Cindo. Ga ya can ana laluba rai hannun Allah, ana bincike, ana nemo rayuwar shi, ana ta lalube, bai dai dawo ba kamar yadda kuke gani. Allah shi kyauta. Dogon Cindo ya bakunci kiyama, amma irin ta 'yan dambe. Allah shi kyauta wucewa daga nan garar da warkiri, sai mu ce Allah shi kyauta wannan ba ce rana da ta zo ma Dogon Cindo. To Dogon Cindo bai dai dawo ba har yanzu. Alƙalin wasa Badaru da shi ake tallabe-tallabe don lalubo rayuwar Dogon Cindo. Wai ya zubin lahi, Dogon Cindo bai dawo ba har yanzu. Jama'a, Dogon Cindo bai dawo ba. Ga ana ta lalabe-lalabe, lalabo shi ake, bai fa dawo ba. Bai fa dawo ba. To bai fa dawo ba. To ya fara dawowa. Alhamdulillah, ya miƙe, ya tsaya da ƙafarsa. Ya tsaya da ƙafarsa. Ya tsaya da ƙafarsa. Ya dawo, ya miƙe, an kwance hannu. Ya kwance hannunsa, an fa gama. Allah ya sa ya dawo. Dogon Cindo ya leƙa lahira ya dawo, amma fa irin ta 'yan dambe. Allah shi kyauta. Ku biyo mu dan bazalla dan ganin wace dambe ce a gaban mu. Dan bazalla mu ɗauka mai da Allah Allah. Shi kuma Dogon Sharu ga can ana zagayawa da shi wajen 'yan uwa da abokan arziki don ya samu alheri. Kamar da kuke gani. Ga dambe nan tsakanin Autan Inda da Makwarwa. Makwarwa da Autan Inda. Makwarwa da Autan Inda. An dawo turmi na biyu a wannan dambe tsakanin Autan Inda da Makwarwa. Makwarwa, Autan Inda. Makwarwa ya baje Autan Inda. Masu kallonmu, Masoya kallon damben gargajiya, musamman masu shawar kallon dambe a YouTube channel na Dambe Zalla. Ga bana an taka tsakanin Mustapha Dan Shago na ɓangaren arewa da na Dada na ɓangaren kudu. Alƙalin wasa Badaru ya ba da damar cigaba da wannan wasa. Rago, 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 an haɗu. An haɗu ba kyau tsakanin Mustapha Dan Shago da na Dada. An haɗu ba kyau, na Dada da Mustapha Dan Shago ana bala'i. Na Dada da Mustapha Dan Shago an haɗu ba kyau. Ana cin kuna makwaɗo da rabon ganin ba da gani wanda bai rabo sai da ya kallo. Da bazan lama da kamera da dala. Rago za a yi, gashi nan an taho. A raba wannan dambe saboda Mustapha ya samu rauni a hannunsa. A raba wannan dambe sakamakon rauni tsakanin Mustapha Dan Shago da na Dada. A raba sakamakon rauni da aka samu. A ce a yi haƙuri a barta haka nan. Ku biyo mu dan bazan ladan ganin wace dambe ce a gaba. A ci gaba da dambe.
Shi wancan bagon kuma ba.
Dambe Zalla ba ta shawar kallon damben mu.
Rashin gyara wanda ba a yi.
Gashi nan dai an taka wata sabuwar dambe tsakanin Bahagon Buma da shagon Bahagon Alabo. Shagon Bahagon Buma na ɓangaren Gurmada da kuma garkuwan shagon Alabo. Ga damben nan, ƙarfi da ƙarfi, kura ta ci kura, ba sama ci to ba sai miya ta ƙare. Allah shi kiyaye. Wannan dabba fa mai kyau ce, wanda bai gani ba an shawo mai. Bahagon Buma da bakin wando, Bahagon shagon Alabo da jus da aski ciko-ciko a kansa. Allah shi kyauta ɓacin rana yan dambe. Allah shi kyauta ɓacin rana yan dambe. Bahagon Buma ya ɗebi seti, Bahagon garkuwa Alabo shi ma ya ɗebi seti. Kowa na neman hanya, kowa ga dama dama ya dama. Kowa na neman hanya, kowa ga dama dama ya dama. Bahagon Buma, Bahagon garkuwa Alabo. Allah shi kyauta. Gurmada da kudu, an yi haɗuwar farko, an yi haɗo. Bahagon Buma ya taɓa ƙasa. Bahagon garkuwan Alabo ya cinye Bahagon Buma. Garkuwan shagon Alabo ya cinye Bahagon Buma. Dambe Zalla, madauka mai haɗa da Allah. Kada ku manta, wannan damba yana zo muku daga jihar Katsina Dikko, a gidan damben Ɗan Sokoto da ke birnin Katsina Dikko, wato Ɗan Tambuwal. Mu kuma Dambe Zalla YouTube channel madauka mai haɗa da Allah. Ku biyo mu don ganin yadda za a kasance, masoya kallon dambe.